الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, ne muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga babban ɗakin taro na makarantar mu ta Darul Hadisi Salafiya da ke nan number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a nan Najeriya. A yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 26 ga watan Safar, hijira na da shekara 1435, daidai da 29 ga watan Disamba shekara ta 2013. Gamo Allah Maɗaukakin Sarki ya sake kawo mu dangane da ainihin wato lacca wadda Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu daga ɓangaren shari'a da dokoki na Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria a jihar Kaduna a Najeriya zai gabatar mana. Wannan lacca lacca ce ta motsa tunani da kuma kazar-kazar na mutane, musamman al'umman musulmi da suka yi bacci bacci na tsawon shekaru, domin ainihin azaburar da su kansu ya waye dangane da menene ya kamata, wane irin tunani ya kamata a ce al'ummar musulmi sun ginu a kai, wanda wannan rashin tunani shine ya jawo wa musulmi mutuwar ƙwaƙwalwa na tsawon shekaru. Sakamakon haka a ɓangaren addini musulmi ba su da kataɓus, don haka ba wanda yake sha'awa addinin nasu, hatta su kansu. Kwatankwacin mutum ne da ke cin gauta, ko da ya yi furucin cewa yana jin daɗi, to ya faɗa da fatan baki ne, fuskar shi za ta shaidar. To haka musulmin yau suke, su kansu ba sa jin daɗin musuluncin, kuma ba a ganin jin daɗin a fuskarsu. Ta ɓangaren tattali, wannan shine abin da aka fi komai aibanta musulmi dangane da lalacewa. Ƙasashen musulmi su ne ƙasashen da suka fi kowaɗanne ƙasashe arziki ta kowaɗanne irin albarkatu na sararin doron ƙasa ko na cikin ƙasa, amma kuma musulmi ne fatara da talauci da yunwa da bara da buƙatu suke bayyana tattare da su. Ƙasashen da suka zama su ne koma baya a tarihi ba a san da labarinsu ba, sun waye gari yau su ne suke tafin, su ne suke tsotsa wannan arzikin na musulmi, kuma suna azabtar da musulmi ta hanyar wannan arzikin nasu. Kuma musulmi sun koma sun raɓe gefe guda. Ɓangaren siyasa, wannan kan ba abin da za a ce sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, tunda lalacewar musulmi ita ta kai yau jagorancin siyasar duniya ya koma ɓangaren kafirai. Haka kuma abin da ya shafi rayuwa, don haka tarbiyya gaba ɗaya ta taɓarɓare, har ya zama musulmi ba su ma san cewa suna da wata aba tarbiyya wadda take mai zaman kanta, wadda ba ta da buƙatar tarbiyya wadda take zuwa daga wurin Turawa kafiran yamma. Hakan aka zo ta ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa da sauran ɓangarori, waɗanda waɗannan in ka tattara su gaba ɗaya su ne ake kira addini, su ne ma'anar addini.
Ma'ana addini rayuwa ce, siyasa ce, ibada ce, tattali ne da komai ne. Wannan shine abin da Profesa Ibrahim Ahmad Aliyu ya zo zai gabatar mana da lacca a kai a yau insha Allahu ta'ala. Kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci wannan lacca kamar yadda ya albarkaci wasu laccoci waɗanda ya mana baya. Sannan ina jawo hankalin masu kallo da saurare, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka samu wannan kaset ɗin, to ko da ya suɓuce maka daga baya ka neme shi ka rasa, to ka je ka neme shi ainihin a YouTube, za ka ainihin same shi insha Allahu ta'ala. Yana shiga jeren giyar laccocin da muke gabatarwa a cikin wannan makaranta ta Darul Hadithi Salafiya. Duk inda ka sanya a search bar na YouTube Albani Zaria, insha Allahu ta'ala zai ɗauko maka tattaruwar laccocin. To wannan ma za ka ganta ta bayyana insha Allahu ta'ala. Profesa, mune maka maraba da zuwa makarantar mu ta Darul Hadithi Salafiya. Barka da zuwa. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi maza da mata gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon taruwa a nan don ci gaba da, don ba yau aka fara ba, ci gaba da abin da ya zama wajibi akan kowanne daga cikinmu. Wajibi ne mu rayu irin yadda Allah ya tsara mana. Ba za mu irin wannan rayuwar ba sai mun san yadda ya tsara. So saboda haka ashe wannan matakin shine ya fi zama wajibi. Shi yasa neman ilimi ya zama shine gaba da komai a musulunci. Wannan a zahiri yake ma a rayuwarmu ta yau. Duk matsalolin da mai gabatarwa ya fara magana a kansu na musulmi a yau, tushensu guda ɗaya ne. Babu shakka muna cikin ƙasƙanci, babu shakka muna cikin wulaƙanci, babu shakka muna cikin kunyata. Wannan ba sabon abu ba ne. Abin da yakan sa mu manta watakila wannan rashin ilimin ne. Rayuwar musulunci, kamar yadda zan ɗan yi gutsuro bayani, kamar yadda kuma aka riga aka gabatar, musulunci ba ayyukan ibada ba ne su sallah da azumi da zakka da sauransu. A'a, su ne, amma sun fi ƙarfin haka. Gaba ɗayan rayuwa ce. Wannan shi yasa a cikin hadisin Ibn Umar, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa buniyal islamu ala khamsin. Ba cewa musulunci su ne wannan khamsin ɗin ba, cewa ya buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Ashe ba su ba ne, a kansu dai in babu su babu ginin musulunci, kamar foundation ne na gini. Ba mahaukacin da zai gina foundation ya je ya zauna ciki na zazzara idanu, ya aje kujera da gadaje ya zauna ya kwanta a ciki ya cewa ya gama gini. To saboda haka jahiltar wannan shi yasa muke jahiltar dalilin da yasa muka shiga halin da muka shiga ciki. Amma ba haka ba, a cikin Suratul Baqara Allah yana nuna mana irin wannan rayuwar da muke ciki, a ɗauki wani ɓangare na musulunci a bar wani. Mu ba musulmi ba ne sai mun zo sallah. Sallah ma kamar yadda zan bayani gaba, ba sallar Allah ba, sallar shata.
Ba inda za ta kai mu sai kunyata. Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Yanzu imani za ku yi da wani ɓangare na littafi Alkur'ani ya kawo maku dokoki na rayuwa gaba ɗaya, addini wanda shine hanyar rayuwa, wanda kuma Allah maɗaukin sarki ma ya muku umarni ya ce ku yaƙi kafirai don a tabbatar da cewa a bayan ƙasar nan babu wani tsari sai na Allah. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Gaba ɗayan tsarin rayuwa na duniya ya zama na Allah ne. Ku yaƙe su don abokan gaba, kamar yadda zan ɗan gajeren bayani, ba yadda za a yi su ga za a yi tsarin Allah su bari. Ba yadda rayuwarsu gaba ɗaya ta dogara ga yaƙar musulunci ne. To saboda haka ka zo za ka yi musulunci, dole ka shirya. Ba yau aka fara ba, ma'aikan da suka wuce a baya ma ba wai za su ƙyale kai kai naka su sai nasu ba, a'a, ba za su yarda da wannan ba. Ka bar nakan gaba ɗaya ka shigo nasu. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina. Kafirai haka suka gaya wa ma'aika, ku dawo kan hanyar mu ko mu fitar da ku daga ƙasar mu. Fitarwa nan, kamar yadda manyan malamai suke bayani, masu tafsiri kamar Sayyid Qutb, in ka karanta Fi Zilalil Qur'an, ta kasu kashi uku. A kore ka daga ƙasar kana da rai, da ranka, a saka ka a kurkuku, an raba ka da ƙasa don an raba ka da jama'a. A kai ka kabari. Aka kai mutum kabari, ba ma wai ƙasa ba, an raba shi ma da duniyar. To dole mai wannan wanda ya ce zai yi tsarin Allah sai ya shirya ma ɗayan ukun nan, tilas. Saboda haka kafirai ba za su ƙyale ba. To amma duk lokacin da, kamar yadda muka ji, duk lokacin da muka ce ba za mu yi rayuwa irin ta musulunci ba yadda Allah ya tsara ta, sai yadda mu muke so, to mun gama kaskanta, mun gama kunyata. Mun ga cewa a halin yanzu ba mun ma da ikon mu musulmi mu ce ga yadda muke so mu rayu. Ba mu da ikon mu ce tsarin Allah muke so ya gudanar da rayuwarmu. Ba mu ce wani yabe ba, a'a, mu kanmu wai ba mu da wannan ikon. Ko a nan ƙasar, tsarin mulkin banza da wofi wanda wasu suka zauna, wasu ma cikin buguwa suka tsara, yana saman Alkur'ani. Ka karanta kashi na farko na tsarin mulki, tunda aka fara tsarin mulki a ƙasar nan, da shi ake buɗe tsarin mulkin, shine mabuɗi, cewa wannan tsari shine mafi girma da ɗaukaka, wannan tsarin mulki supreme, this constitution is supreme. Supreme shine wanda ba wani mai girma saman shi. Saboda haka duk wata shari'a, duk wata doka, ko ta Allah ce ko ta Ƙur'ani ce, idan ta saba ma wannan tsarin mulki ba ta da inganci, tsarin mulki zai hau kanta. A wannan tsarin muke a yau, kuma mun yarda, ko mun gane ko ba mu gane ba, a haka muke. Saboda tsananin jahilcinmu, a sashi a kashi na 38 sai a ce an ba mu 'yancin yin addini. Ina 'yancin yin addini? Ba za ka bi tsarin rayuwa gaba ɗaya ta yadda Allah ya ce ba. Idan shi Kirista an ba shi damar ya addinin shi, musulmi a ƙasar nan ba a ba shi damar addinin ba. To duk duniya haka al'amarin yake. Kamar yadda na fara faɗa, babu yadda za a yi a ce za a yi musulunci a zauna lafiya ba a yaƙi mutane ba a kan wannan. Yanzu maganar da nake, an yi kwamiti a America, general na sojoji retired na military intelligence, su ne su biyu, su ne shugabannin wannan kwamiti, kuma sun yi aikinsu, sun miƙa rahoto. Rahoton an buga shi a littafi mai shafi 175 da wannan maudu'i, Shari'a, the threat to America. Shari'a barazana ce ga America. A ciki sun yi dogon bayani na menene shari'a nan, domin cewa suka yi ba za ka iya yaƙar abokin gabarka ba sai ka san wane ne shi. Kuma wallahi suka bincike, Daga maraji'i na musulunci, maraji asliya, babu shakka musulmi suke ɗauka su biya su su yi musu wannan binciken. Dan a yanzu haka akwai cibiyar da aka kafa a ƙarƙashin hukumar CIA a America mai suna Center for the Study of Islam and Democracy, cibiyar nazarin musulunci da demokuraɗiyya, wanda babban manufarta dama a dankwafa musulunci, a sa shi ya zama koma baya ko kuma raɓadanni na demokuraɗiyya, kamar yadda sha'anin yake a nan ƙasar. Kuma saboda jahilcinmu muka yarda da wannan. A wannan shirin da suka yi, babu shakka sun yi bayani na gaskiya na menene shari'a. Sun tabbatar a ƙarshe musulunci ba yadda zai zauna waje ɗaya da tsarinsu, ba a taɓa yi ba, ko su ko mu, ko kafircin demokuraɗiyya ko addinin Allah, ba za su haɗu ba, wallahi ba su haɗuwa. Kuma duk inda musulmi suke ba sa makara, ko akwai demokuraɗiyya na ɗan wani lokaci ne za ta zauna. Turkiya ba irin kafircin da ba a dasa ba, ba irin yakar musuluncin da ba ta hanyar la'anatullahi alaihi Mustafa Kamal Ataturk da wanda suka gaji bayan shi sojoji, amma yau ina suke? Duk manyan generals nan suna nan a ɗaure. Wannan ya tabbatar da abin da wani Bayahude mai hangen nesa yake faɗa shekara kaman 40 ko 50 baya, yana nuna alhininsa, yana nuna baƙin cikinsa, cewa duk wanda ya zo Turkiya ya ga irin ci gaban da aka samu, ba kaɗan ba, ci gaba na kafirci ba, ci gaba na tabbatar da tsarin raba addini da siyasa, secularism ko al'ilmaniya, ba duk duniya ba a kai Turkiya ba a lokacin. To amma yake cewa duk da haka wallahi ruhin musulunci na nan tare da mutanen nan. Ana bukatan a yi ɗan ƙoƙari ne kaɗan, ba a san yadda abin zai zo ba. In aka yi ɗan ƙoƙari ko yaya ne, Turkiya za ta koma cikin duhun da ta fito. Wai shi a wurin shi duhu ne musulunci. To kuma gaskiya ne, gashi abin yana bayyana a Turkiya. Duk wanda ya ji Turkiya da labarin da yake ji daga zamanin Ataturk da abin da ya biyo baya, zai matuƙar mamaki, tunanin shi zai canja yadda kuma rayuwarsu take canjawa. A da ba yadda za mu mace ta sa ɗan kwali a kanta tana ma'aikaciyar gwamnati ko ɗaliba a jami'a ba a kore ta ba. Amma ka je ka ga matar shugaban ƙasa ya take yanzu, rufe kanta take. Wannan ya nuna cewa musulunci ba a danne shi sai na ɗan wani lokaci. Ko a nan ƙasar wallahi danna musulunci da aka yi na ɗan lokaci ne, yana nan tahowa. Kuma sai musulunci ya taho ya tunkari wannan tsarin kafircin da zalunci ya kau da shi, sannan mutane za su samu sa'ida. A yau za mu ta zama cikin bala'i, cikin wahala, saboda ba mu fahimci musuluncin ba. Shine tushen bala'inmu, ko kuma mun mushi gurguwar fahimta. Malamai masu hangen nesa, Muhammad Kutub alal misali ya yi littafi guda inda ya bayanin matsalar mu a yau ba ita bace ba a aiki da musulunci, ba ita bace babbar matsala, ita ma matsala ce, amma tushenta gaba ɗaya shine a yau amma musulunci gurguwar fahimta. Gurguwar fahimta shi yasa ya rubuta littafi guda, Mafahim Yambagi an Tusahha. Dole a gyara wannan fahimtar, shine ya rubuta wannan littafin. Ya fara da kalmar la ilaha illallah daga imani, daga nan abu ya gurgunce. Inda mutane mun fahimci la ilaha illallah nan bala'i ce ga kafirai, ta fi juyin mulki. Me yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai da suka zo suna kira zuwa ga la ilaha illallah, ba wai cewa la ilaha illallah da fatan baki ba, sai ka ji wani suna ta rangada la ilaha illallah saboda manzo Allah zan ce wa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Kawai da ka ce la ilaha illallah abu ne mai sauƙi sai ka shiga aljanna. A'a, la ilaha illallah da faɗarta da fahimtarta da aiwatar da ita a rayuwa shi ake nufi, wanda kamar yadda za mu zo shine tushen gyaran mu gaba ɗaya.
Shine tushen gyaran mu gaba ɗaya. To da wannan ya fara. Littafi ne mai shafi kusan 400, amma sulusun littafin duk ya tsaya yana bayani ne akan wannan, dan nan ne in aka gurguwa fahimta to shikenan an kauce hanya. Kai sallah da azumi da sauran ayyukan ibada sai da ya tsara tsaye bayanin yadda suke, don a yau ma waɗannan ma an musu gurguwar fahimta. Sallar mu ta yau da muke yi ma bata wuce abin da zaka iya kira sallar shata ba, ni haka nake kiranta. Sallah iri biyu ne. Akwai sallar Allah a cikin Alkur'ani wadda take hana alfasha da munkari, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Dan ita ce kadai sallar da Allah ya yarda da ita, shi yasa ya sa mata ma'arifa, inna salata. Amma duk wata sallah ba wannan ba, to wallahi ba sallar Allah bace. To yawancin sallolin sallar da muke ma a yau irin wacce ba irin ta Allah bace a cikin Qur'ani. Irin wadda Shata ne a waƙarsa yake cewa ka shiga masallaci kai sallah, ka fito waje ga ɗan hotel, ga mata zundun zundun. Ka shiga masallaci kai sallah, ka fito ka ci hanci. Ka shiga masallaci kai sallah, ka fito kai algush, ka fito ka ci amana, ka fito kai ƙarya, ka fito kai yaƙi, ka danna haƙoƙin jama'a, kai zalunci. Wallahi wannan sallar ba inda za ta kai mutum sai wuta. Ba yawan sallar ba ne. Idan da haka ne, matan nan ta zamanin manzo Allah sallama, sahabiya, da aka kawo mishi labari mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan sadaka, amma tana da wani hali guda, cutar da makwabtanta da baka, danna haƙƙin mutane. Ɗaya fa, ɗaya tal. Annabi sallama ya ce ba wani alheri tare da ita, 'yar wuta ce. Ina sallar? To wallahi yawancin sallar ma haka suke. To shi yasa shi ya rubuta littafi yana bayanin ainihin ma'ana ingantacciya. Dan ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya gaya mana irin wannan zai faru domin mu shiga taitayinmu. Allah ya sa wannan ya sa ya zama tsawatarwa mu shiga taitayinmu. Manzo Allah sama ya gaya mana cewa bada addinu ghariban sayaudu ghariban kama bada'a fatuba lil ghuraba. Musulunci ya fara bako, ba a san shi ba, shi yasa aka yi gaba da shi. Da ma'aikin Allah sama hanyar tsira ce, amma da ma'aiki ya zo ya fara wannan kira, da yake bako ne, ba irin yaƙar shi da ba a yi ba. To yana nan ya zama ɗan gari. A lokacin da musulunci ya zama ɗan gari, aka karɓe shi, aka yarda da shi, aka gane shi, lokacin rayuwar al'umma ta ci gaba. Ita ce ta ba wannan shi ya ba su dama Larabawa, jahilai, gidadawa, talakawa, mayunwata suka zama su ne wato masu ci gaba duk duniya. Ragamar mulkin duniya mana hannunsu. Shi yasa Sayyidina Umar yake tsawatar musu, ya ce mun kaskantattu ne, talakawa, jahilai, musulunci ya zo ya ɗaukaka mu. Matuƙar muka nemi wata ɗaukaka ba ta hanyar musulunci ba, mun gama kaskanta. Shi yasa a yau musulmi suka kaskanta, ana neman ɗaukaka ta wata hanya ba ta musulunci ba. Kafirai suna rudar da mu cewa musulunci, halin da muke ciki musulunci ne ya ja mu. Ba haka ba ne. Shi yasa Muhammad Kutub har yau a cikin littafin shi Waqi'un al-Mu'asir, ina jin ya fi shafi 500, wanda ya bayanin irin halin takaici da musulmi ke ciki a yau. Amma da farko ya ce babban tushen wannan al'amari jahiltar musuluncin da suka ce sun yarda da shi, shine hanyar rayuwarsu. Kuma wannan jahilci ba ƙaramin taki ba ne wajen wato ci gaban zalunci a duniya. Wannan ba ƙaramin cikas ba ne a hanyar tabbatar da shi kanshi tsarin musuluncin a bayan ƙasa. Shine kuma cikas wajen tabbatar da wato ci gaban al'ummar musulmi. Idan suka bar musulunci sun gama yawo. Ba wai musulmi ya faɗi wannan ba, Farfesa Hawking, malami ne a jami'ar Harvard, ya rubuta littafi The Spirit of the World Politics. A ciki yake ja hankalin musulmi, ko kuma ba hankalin musulmi yake ja ba, gaskiya ke faɗa wadda ko ya ƙi ko ya so ya faɗe ta. Ya ce ƙasashen musulmi ba za su taɓa ci gaba ba don kawai suna kwaikwayon rayuwa irin ta ƙasashen Turai, suna bin tsarinsu.
Ba inda za su. Amma abin tambaya, shin musuluncin nan zai iya kai su ga gaci? Shin musulunci zai iya ba da dokoki waɗanda suka dace da warware matsalolin rayuwar zamanin nan da muke ciki? Ya ce fiye da haka ma. Fiye da haka. Ya ce babu wani tsari wanda zai iya kai mutane gaci su samu ci gaba kamar musulunci. Babu. Saboda haka ba abin da aka rasa a cikin musulunci sai abu guda ɗaya. Abin da ya ce kenan. A cikin shari'a, kalmar shari'a ma ya amfani da ita. Abin da aka rasa kawai a shari'a shine ƙarfin halin yin aiki da ita. Abin da ya ce kenan. Farfesa Hawking. Idan to wannan kafiri ma ya faɗi haka? Kamar George Bernard Shaw, abin da yake faɗa shine, ni ba ni da wani addini da nake girmamawa kamar musulunci. Saboda musulunci tsari ne mai rai, tsari ne wanda ya dace da duk kowace irin hali, kowane irin hali na rayuwa, da kowace irin jama'a, da kowace ƙasa. Saboda haka musulunci yana gaban ci gaba ma. Duk wani ci gaba da ya zo zai tarar musulunci na gaban shi. Ya ce to saboda haka wanda ya kawo musuluncin nan da yana nan da rai, shi zai iya ba duniya shugabancin da za a fita daga cikin matsalolin da ake ciki. A cikin littafin shi Muhammad the Apostle of Allah, shine Muhammad Rasulullah. A zahiri musulmi ne, amma a shar'ance dai kafiri ne, tunda dai bai kalmar shahada muka ji ya ce ya shiga musulunci ba. To amma ga abin da suke faɗa, amma mu mun jahilci wannan. Kuma Turawa da makircinsu suna ƙoƙarin kullum nuna mana musuluncin nan shine dalilin da ya sa muka ci baya, shi yasa muka lalace, muka shiga irin halin da muke ciki. Ni shi yasa nake ganin duk wani tsalle da za mu yi sai mun dawo kan wannan, shine tushen al'amari. Wannan shi yasa halin rayuwarmu ya lalace, muka zama ba mu da bambanci da kafirai wajen cin amana, wajen algush, wajen sata, wajen zinace-zinace, wajen shan giya da sauran ayyukan fasadi da ɓanna. Ko a nan ƙasar ka duba ka ga halin musulmi, me bambancin su da kafirai wajen sata, sace kuɗin jama'a? Me bambancin su wajen cin amana da algush? Ya gangaro ƙasa har ya mamaye kowa, har mai sai da gyaɗa yaro ya iya ya sa ruwa-ruwa a ƙasa, ya sa masu kyau a sama. Ba maganan fulamba za ka ɗauka aiki ba bai cuce ka ba, ba maganan mason za ka ɗauka ya maka gini. Jiya abin da muke tattauna salo iri-iri na satar siminti. Ko an haɗa simintin da yashi, akwai yadda ake a sata. Yaushe muka lalace haka? Ina imanin yake? Bayan manzo Allah sama na cewa la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lah. Ba imani ga wanda ba shi riƙon amana, ba addini ma ga wanda ba cika alkawari, ba shi da addini. In ya ce shi musulunci yake, ba addinin musulunci ba nashi ba ne. Duk mai yin addinin musulunci ba za a same shi yana yin haka ba. Irin halin da muka shiga ciki kenan, ba tare da tsawaitawa ba, mun fi kowa fahimtar irin halin da muke ciki, wanda ya jawo mana bala'in da muke ciki da rashin kwanciyar hankali da lalacewa. Sai kuma ake amfani da mu mu kashe junanmu, mu halakar da junanmu. A duk duniya abin da ke faruwa kenan, har a nan ƙasar. Ka duba Syria, musulmi ke kashe musulmi. Ka duba Iraq, ka duba Afghanistan da Pakistan. To duka irin waɗannan abubuwa haka suke faruwa. Ka duba Lebanon, ba Turawa ba ne suke, suna da 'yan baranda da za su sai su ba wannan makami, su ba wannan, ku je ku kashe kanku. Saboda haka ba su da wata hanya ta wato halakar da musulmi kamar jahiltar musulunci da aka yi. Ka jahilci musulunci, amma kai ka fahimci irin mugayen al'adunsu ka ɗauka. Tsoron wannan abin da zai jawo shi yasa ƙasar nan da Turawa suka zo aka kyamanci boko, ake maganan Boko Haram ɗin nan. Makirci ne kawai. Gaskiya da farko sun kawo hanyoyi ne da in ka shigo ciki za ka zama Kirista.
Musulmi ko ya gaida ya zama wannan, gara ko menene ya rasa. Dan da ka rasa imaninka kana musulmi, gara ka rasa ranka. Kuma sun wannan tsari ne da za su lalata 'ya'yan musulmi, kuma sun lalata. A 1930 da wani abu a Palestine an yi wani taro, har sau uku ma nake ji aka yi wannan taron, na Kiristocin da aka aika da su ƙasashen musulmi domin su yi aikin jawo hankalin musulmi su raba su da musulunci. Don shi ne manufarsu. Manufarsu ba shi ba ne su mai da musulmi kiristoci. In sun zama kiristocin da ya fi musu dama-dama, amma manufarsu kar ma su zama kiristoci, su raba su da Allah. Wannan shi yasa da suka zo suna jawabi a Papa Pop a lokacin, wani babban limami Samuel Zomar shine shugabansu gaba ɗaya, ya saurare su suna alhini, suna baƙin ciki na cewa ba su yi nasara akan musulmi ba, don 'yan tsiraren da aka samu ba su da yawa suka shiga addinin Kirista. Da ya tashi yana musu bayani, me ya ce? Ce, duk na ji jawabinku, amma kun yi kuskure. Ai ku sani dama musulmi na gaskiya ba zai shiga addinin Kirista ba, kuma gaskiyar lamari kenan. Don ba wani hankali a addinin Kirista da zai jawo hankalin musulmi, ba wani abu na hankali da zai jawo musulmi ya shiga addinin Kirista, duk hauka ne a ciki. Ya zan ɗan yi bayani. Addini na gaskiya guda ɗaya ne kawai, addinin musulunci. Har atta Annabi Isa musulunci ya zo da shi. To saboda haka me zai ja musulmi a cikin addinin Kirista? Abu ne na rashin hankali. Trinity ne da hankali a ciki ko hauka? Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne shine a hankali a ciki? Da sauran shirme irin waɗannan duk su ne ƙa'idojin addinin Kirista. To shine sai ce ba zai shiga ba. Ɗayan in ka ga musulmi ya shiga addinin Kirista, in ma yaro ne bai san meye musulunci ba, aka zo aka tarbiyyantar da shi akan haka. Dama tasirin tarbiyya ba ƙaramin al'amari ba ne. Annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kullu mauludun yuladu ala alfitra illa anna abawaihi yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi. Kaga tasiri, an haifi mutum musulmi su mai da shi Kirista, dan duk wanda za a haifa musulmi ake haihuwar shi alal fitra, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Amma iyayen shi su mai da shi Kirista saboda tarbiya, mummuna tarbiya, ko ba Yahude ko mai bautar gunki ma. To shine sai ce musu, ko kuma ma babba ne, sai in yana neman wani abun duniya ya ga ba zai samu ba sai ta wannan hanya, zai iya shiga addinin Kirista. Amma an banda su, ba wani musulmi da zai shiga. Amma ku sani, manufar da ya sa muka tura ku ƙasashen musulmi ba shi ba ne kuma da su Kiristoci. In an yi haka ma an girmama su. Haji Muhammad Kutub ma na gaya wannan bayanin a cikin Waqi'un al-Mu'asir. An tura ku ne ku mai da su, ku raba su da Allah kawai, ku raba su da kyawawan ɗabi'un da za mu yi magana a kai, wanda su ne suke ba su ƙarfi. In kun haka kun gama da su. Sauran 'yan uwan Turawa 'yan mulkin mallaka sun samu hanya tibis sai su shigo, kuma da daɗewa suka samu suka shigo suka kama ƙasashen musulmi. Shi yasa suka tabbatar da tsarin ilimi wanda aka gina shi akan irin tsari na Ingila da Amerika. A bisa wannan tsarin an tsara shi ta yadda zai mai da ɗan musulmi malalaci, mai so ya ci bilis, mai sharholiya da bushasha ga duk abin da ya samu na duniya, ko ilimi ko mukami ko dukiya. Haka da yawan 'ya'yan musulmi suke, kuma ku ce ba ku ci nasara ba. Ai ba sai sun shiga addinin Kirista ba. To wannan shi yasa mutane da farko musulmi suka kyamanci wannan, ko a nan arewacin Najeriya. Ko a nan arewacin Najeriya an kyamanci ilimin boko, akan haka ne aka kyamance shi. Amma wannan ba yana nufin addinin musulunci yana da gaba da ƙiyayya tsakanin shi da ilimi ba, kowane iri ne. Don kowane irin ilimi kake nema kana kai saboda Allah, baka da sakamako sai aljanna. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, nakira, kowane irin ilimi, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Wanda ya bi wata hanya kowace iri ce, inda bata saba ma shari'a ba, yana neman ilimi, ilimi kowane iri.
Allah zai sauƙaƙa mashi wata hanya zuwa shiga aljanna. In banda addinin Musulunci, wanne ne ya ba ilimi wannan matsayi? Babu. To saboda haka ba ana nufin wai, amma ilimin da zai sa ka manta da Allah, ilimin da zai sa kai watsi da dokokin Allah, har ka ga cewa akwai wani tsari da ya fi na Allah, ba ilimin arziki ba ne, ilimin halaka ne. Kuma in ka san musuluncinka, kowannen ne ya kamata ka karance shi, ka san sharri. Cikin sahabbai, ina jin Abu Dharr ne kowane ne wanda yake cewa kowa yana ma manzon Allah sama tambaya na alheri, ni sharri nake tambaye shi saboda in san sharrin in guje mishi. Huzaifa. Hagan? To saboda haka ilimi ba a kowane iri ne, kwaminisanci ne maka karanta shi, ko sex education na iskancin nan ka karanta. Ni na karanci sexuality education, na ga irin batsar da halakar da ke ciki da sauran abubuwa irin waɗannan. Haka ya kamata dole mu karanta su saboda mu faɗakar da 'yan uwa sharri da kuma halakar wannan al'amari. Ba ka sanin abu in ba ka san, in ba ka ilimi akan shi ba. Yanzu sharrin da ake ta kullo mana, ana kawo mana a matsayin alheri, mun rufe ido saboda matsankar jahilci. Abin da zai kashe kai, halakar da kai, ka karɓe shi hannu biyu. Wasu kuma saboda abin duniya, kaman allurar rigakafin nan, ba ita bace dai magana akai. Jahilci ne sa da son abin duniya, saboda an yi nisa da Allah. Abin da zai halakar da jama'a, kana gaya ma wani ma yana toshe kunne, ba so ya ci, saboda ya san akwai wanda ya san cewa illa ce, amma ba so a yi maganar. Amma mafi yawancin mutane ba san illar da ke ciki ba, amma sun dan sai kafirai, kafirai, ƙasashen kafirai ba masoyanmu ba ne, maƙiyanmu ne. Wannan ya isa kawai ya sa ka kai kafa kafa, kamar yadda Sultan Tahiru, sultan na ƙarshe na musulunci, duk wannan sauran duk kame kame ne, ya yi waƙa wajen baiti 40, a ciki yake cewa walau tashi walau abi an nasara. To a ciki yana musulmi gargaɗi, ko sun ba ku kyauta turawan nan gubata, kar ku karɓa. To har yau duk abin da bature zai baka guba ce. Saboda Robert McNamara, wanda ya taɓa zama shugaban Bankin Duniya, bankin Yahudawa, bankin da ke tsara yadda za a rusa mana tattalin arziki na ƙasashenmu, a tatse mu a kai Amerika, kuma ya taɓa zama sakataren tsaro na Amerika, wanda shi ya ba da umarni a ta sa bam a Vietnam aka kashe miliyoyin mutane, wanda shi kuma ya ruwa ya tsaki wajen yi ma mutane allurar rigakafi, wanda shi ne kuma yake cewa dole ne mai amfani da duk wata hanya, ko mun zama wata take ƙasar zuciya, draconian measure, wajen rage yawan mutanen nan, wai mu kenan, ko da ba sa so. Yin haka ko ba mai sauƙi ba ne. Saboda haka sai mu samu wata waɗansu hanyoyi da za mu ƙara yawan mutuwar yara. Waɗannan hanyoyi ne guda biyu: mu sa musu yunwa da cututtuka. Amma saboda jahilci sai mu ta murna sun kama mana wani abu. Bill Gates ya zo yana ba su kuɗi, suna ta buɗe baki suna dariya. Bill Gates kuma cikinsa yake, kuma manufarsa kenan. Kuma ya yi jawabi a BBC, a wani shiri da BBC suka yi, wanda ya nuna cewa allurar rigakafin nan tana da amfani wajen rage yawan jama'a, in curbing population. Yana cikin ƙungiyar Turawa wanda suke da aƙidar eugenics, ake kiransu eugenics. Ita ce aƙidar cewa lalle a ga cewa ba wanda ya haihu sai wanda zai iya haihuwar 'ya'ya lafiyayyu masu kaifin fahimta. Ba wanda zai iya ko haka sai bature. Saboda gidadanci, wallahi ita ce aƙidar Amerika, wallahi ita ce aƙidar ƙasashen Turai. Me za su kawo mana na alheri? Ga polio nan da suke kawa da sunan taimako, aka kunsa HIV virus a cikin allurar rigakafin ciwon agana, aka kai ma waɗansu ƙasashe: Zaire, Burundi, Tanzania, Uganda, Malawi da sauransu.
Wannan tabbataccen abu ne, ba wai jita-jita ba ne. Dr. William Douglas yana cikin wanda suka yi wannan bayanin, likitan Amerika ne. Jaridar Ingila ta London Times ta ranar 11 ga watan Mayu 1987 ta yi wannan bayani. Menene alheri a cikin banda tsananin jahilci? Bayan da za su UNICEF wai ta zo tana taimakon makarantar allo. UNICEF. Wanda a cikin shirin da aka yi na rage yawan jama'a a duniya, yadda za su rage yawan jama'ar ƙasashe masu tasowa a 1974, wanda aka yi a ƙarƙashin hukumar tsaro ta America, UNICEF na cikin masu taimakawa, World Health Organization na ciki, UNESCO na ciki, da dai sauran ƙungiyoyi, balle uwa uba World Bank, bankin duniya. To halin da muka tsinci kanmu kenan saboda mun bar musulunci, mun bar ɗabi'u da halaye irin na musulunci. To ya za mu koma? Shine zan yi ɗan tsokaci a kai. Na raba wannan tattaunawa tawa kamar haka. Na farko,
Za mu dubi time, muna so 11:30 ne za a tsaya.
Oh, 11:30. To.
11:30 za a tsaya saboda ya ɗan gabatar da abin.
To, insha Allah zan gama kafin. Da farko, musan dole ne mu san me yasa Allah ya halicce mu. Idan mun sani, mu san kuma cewa da Allah ya halicce mu saboda wannan dalilin, ko idan mun yi abu kaza ne, idan muka yi akwai sakamako, idan ba mu yi ba akwai sakamako. To a haka muke rayuwa, ba wai a banza a wofi ba. To idan muka gane haka, sai mu gane halin da muka shiga ciki sakamakon wani abu ne, sakamako ne na yi ko na barin yin abin da Allah ya ce mu yi. Duk gaba ɗaya shine magana. Tushen wannan dalilin da yasa aka halicce mu kuma sai koma kan shi. To kamar haka, bayan ne bayani dalilin da yasa Allah ya halicce mu, sannan sai in bayanin sakamakon wato yin abin da Allah ya halicce mu ko ƙin yin abin da Allah ya halicce mu. To sannan kuma sai in bayanin cewa Allah yana saka mutane cikin kowane irin hali kaga sun shiga ciki ne gwargwadon wannan tsari. Idan sun yi abin da ya ce su yi, sai ya musu ni'ima. In sun ƙi yin abin da ya ce su yi, sai ya musu ni'ima. Aha. To saboda haka sai mu gane cewa canjin halin nan gaba ɗaya mu zama mutanen kirki shine canjin rayuwarmu gaba ɗaya. Akasin haka kuma shine rashin canjin rayuwarmu. Kuma tushen wannan canji shine imani. Kuma zan yi bayanin irin waɗannan halaye na musulunci, irin amfaninsu, da in babu su babu al'umma, sai al'ummar dabbobi. Saboda haka ba inda za ka samu al'umma na gari, al'umma ta mutane, sai al'ummar musulunci. Duk inda ba al'ummar musulunci ba ce, dabbantaka ne kawai za a yi rayuwa kai. To da farko, a dalilin da ya sa Allah halicce mu, Allah ya mana bayani kuru-kuru a cikin Alkur'ani, bai ban mu cikin duhu ba. A cikin suratul Zariyat kullum muna karantawa, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Anan Allah ya tabbatar mana da mutane da aljannu ba Allah bai halicce su ba sai don su bauta mishi. Bautawa. Me bautawa nan amma ya take nufi? Yana nufin sallah? Fiye da haka. Yana nufin azumi? Fiye da haka. Duk wani tunani da za ka yi ya fi ƙarfin haka, wannan ibadar da ake magana. Saboda haka in muka koma cikin suratul An'am, za mu ga amsa ta bayanin wannan bauta ko ibada da Allah ya halicce mu saboda mu yi ta. A cikin suratul An'am daga aya ta 162 zuwa 163, ayoyi biyu, Allah ya mana bayanin yadda wannan ibada take. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace sallata, nusuk ba kawai yanka rago ko yin hadaya ko yin layya ba, ayyukan ibada gaba ɗayansu da aikin hajji da sauransu.
Duka sun shiga cikin nusuk. Abin da yasa aka fara magana akan sallah, sallah ita ce gaba da kowace ibada. Kamar yadda manzo Allah sama ya bayani, sallah ita ce imaduddin, wanda ya gina ta ya gina musulunci, wanda ya rusa ta ya rusa musulunci. Yawwa, shi yasa yau da muka rusa sallah sai kuma muka musuluncin ya rushe, dan ba wai abin da muke ita ce sallar Allah ba. Yawwa, to da sauran duk ayyukan ibadan da zan yi, kai da rayuwa ta gaba ɗaya, ko ta siyasa ce, ko ta ilimi ce, ko ta kasuwanci ce, ko ta sana'a ce, ko ta menene ma, kai har zuwa mutuwa, ga Allah waɗannan ɓangarori na rayuwa na suke. Wato sai abin da Allah ya ce. Dama tabbataccen abu ne, Allah shi ne ya halicce mu, shi kuma zai ba da umarni. Ala lahul khalq wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Eh, ku saurara, umarni, halitta da umarni nashi ne. Wanda ya halitta shi ne yake da ikon ya ba halittar nan umarni, ba wani ƙato ba. Amma a yau ba wanda ya halitta yake ba da umarni ba, an ce umarnin nashi ma ba shi da inganci in ta ci karo da umarnin wani ƙato. Kamar tsarin da muke ciki na demokuraɗiyya, har ka ji saboda jahilci musu, ai mu 'yan demokuraɗiyya ne. Subhanallah wal iyazu billah. Ko ya ce zai mu masu kare demokuraɗiyya ne. Bayan Sa'idu, Sheikh Sa'idu Hawa a cikin littafin shi Al-Islam juz'i na farko, inda yake tattauna bayani, inda ya bayani game da nawaqidu shahadatayn, bayan ya yi bayanin tasirin kalmomin shahada, me yake warware su, daga ciki ya ƙirga da demokuraɗiyya ai. Domin demokuraɗiyya ba wani abu ba ne illa waɗansu mutane wai ake za wai ikon kafa shari'a na mutane ne su halatta ko su haramta. Amma tunda ba za su iya zuwa gaba ɗaya su zauna su yi ba, sai suka zaɓi wasu mutane wasu wakilce su, shine suke zuwa su halatta ko su haramta, su yi nahayi ko su yi amru. Kwarai. Me yana me shine yace menene bambancinsa da abin da Yahudawa suke ma malamansu da suke kafa musu shari'o'i suna bi, wanda Allah akan wannan a cikin suratul Tauba, ina jin aya ta 30 ne ko 31, yake cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, har zuwa ƙarshen aya. Wanda Adi bin Hatim Balarabe ne amma Kirista, amma ya musulunta, yana sabon musulunci da cross a wuyan shi, gicciye ɗin nan, ya shiga wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma'aikin na ce masa cire wannan gunkin ka jefar. Ashe duk wannan cross gunki ne. Ya tarar da annabi yana karanta wannan aya, ya ce ya Rasulullahi, ba sa bauta musu fa. Ya ce ba suna halatta musu haram ba kuma su haramta musu halal. A in wannan ne suna yi, to ce abinda suke kenan suka zama suna bauta musu. Daga nan za mu fahimci irin haɗarin da muke ciki na bauta ɗin nan. Shi yasa waɗansu ina mamaki in sun tashi suna maganar shirka, sai su dinga magana akan shirka kawai ta aƙida ko kuma shirka ta ibada. Amma wannan ɓangaren shirka ta kafa shari'a ba a magana ta, ta fi kowace kuma haɗari. Kamar yadda Muhammad Kutub yake bayani a cikin littafin shi Haula Tatbiqi Shari'a, shirka iri uku ce dama, kamar yadda na bayani. A shirku fil aqida, ka yadda akwai wani Allah banda Allah na gaskiya mahalicci a aqidarka, ko da baka furta ba, ka yi shirka, kafirci ne. A shirku fil ibada, ayyukan da Allah kaɗai aka san ana wa kamar sujjada, ka je kai ma wani. A shirku fil tashri', Allah ne ke ikon halattawa ko haramtawa, ka je kuma kai ka ce za ka yi wannan, ko kuma ka biye ma wani ya maka. Kuma Allah a cikin suratul Nahl ma ya tsawatar, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Share ƙarya ne ka ce halal ko haram, ba Allah ba ne ya faɗa. Kana ƙaga ma Allah ƙarya. Masu yin haka ba su rabota, gashi nan rayuwar ba rabota a ciki, sai ɓarayi, sai sace kuɗin jama'a, mu shiga cikin kakanikayi a bauta musu kuma su gallaza ma mutane.
Ko kwanan nan ba ana ta kace na can wai kuɗin mai wajen miliyan dubu so 8,000 anin ba a san an kwashe su an sace. Daga baya kuma aka ce mana dai miliyan dubu ne da wani miliyan dubu ne ko da nawa, miliyan dubu, dubu, dubu nawa ne da dubu nawa. Amma kafin wannan ba yau aka, mutane ba su san abin da ake ciki ba ne. Ba yau aka fara satar kuɗi a ƙasar nan ba. Alal misali, a cikin Daily Trust ta February 8 ga wata, mutum ya karanta zai ga a cikin shekara 4 inda wato hukumomin gwamnati ko ma'aikatan gwamnati kamar irin su kamfanin mai NNPC, irin su kamfanin tashar jirgin ruwa, abin nan, su Maritime Support Authority da ire-irensu, abin da suka ƙi su zuba a aljihun gwamnati aka sace 12.1 trillion a cikin shekara 4. Kuma ka bauta musu, Allah ya ƙyale ka da su. Dama haka ma'aikin Allah sama ya jawo hankalinmu a wani hadisi. Idan aka ga azzalimi na zalunci ba a riƙe hannun shi an hana shi ba, to sai Allah ya game kowa da masifa da bala'i. Ina jin akwai hadisi irin wannan. Ina jin akwai ma hadisin nan kusa a waje. Inna nasa idza ra'aw zalima falam ya'khudhu ala yadayhi aw shaka an ya'umahum illahu bi iqabin minhu. Suna kallon azalimi suka ƙi su kame hannun shi. Yanzu ko sai cewa mai kai mishi addu'a Allah ya shirye shi. Ka Allah ya sa ma ya shirya. Ba inda manzo Allah sama ya ce ai ma azzali, wai abin da za a yi maganin azzalimi shine wai ka zauna kai mishi addu'a. Ba inda annabi ya faɗa haka, ni dai ban sani ba. Kila akwai, a gyara mun fahimta ta. Annabi cewa a hana azzalimi zalunci, kuma duk inda nake karantawa annabi sallallahu alaihi wasallam yana gargaɗin azzalimi ne, ba wanda aka zalunta ba. To da me zai ji? Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa, wato idan yake ce ma azzalimai ittaqu da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'a wanda aka zalunta. Shi wanda aka zalunta ba shi ba ne abin gargaɗi, amma sai ka ji malaman ba su yi azzaliman nan gargaɗi ba irin yadda annabi yake yi. Sai dai kullum ku musu kyakkyawa addu'a. Kyakkyawa addu'a ta wuce kai ta shirya. Waye ce ka zauna kai ma zalimi wannan? Cewa yayi ka hana shi zalunci ko taimaka ma dan uwa aka zaka yace in unsur akhaka zaliman aw mazluman. Taimakon azalimi shine ka hana shi zalunci. Kuma a wani hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ina jin ga abin da ya ce a wani hadisi: kalla wallahi la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar wa la ta'khudhunna 'ala yadi zalimi wa la ta'turannahu 'ala al haqqi atra wa la taqsurannahu 'ala al haqqi qasra aw la yadribanna Allahu bi qulubi ba'dikum 'ala ba'din thumma la yal'ankum kama la'anahum. Yahudawa kenan. Idan ba a kama hannun azzalimi an hana shi zalunci ba, an ɗora shi kan hanyar gaskiya, to Allah zai yamutsa tsakaninmu. Gashi kuma an yamutse. Kuma Allah ya tsine mana kamar yadda Allah ya tsine ma Yahudawa. Halin da ba za a gaya wa mutane wannan ba, irin mugun halin da muke ciki, wanda suka san wannan ma zuciya ta lalace da san abin duniya. Azzalimi abin da yake badawa, dan abin da yake.